بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Kamar yadda kuke gani nan cikin masallacin Quba ne na fara wannan gabatar da shiri ko bidiyo daga cikinsa. Kamar yadda kuke gani nan, jama'a ne suke zuwa daga ko'ina a duniya zo su ziyarci wannan masallaci, musamman idan suka zo garin Madina. Mutane ne daban-daban daga ƙasashe daban-daban, daga gurare daban-daban. Na san masu bin wannan shafi sun san yadda a shekarar ta gabata na yi dogon bayani akan wannan masallaci. Na ambata a wancan lokaci cewa shine masallaci na huɗu a cikin jerin masallatai mafi daraja a musulunci, bayan masallacin Makka, Masjidul Haram, sai masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ku jira ni nan da ɗan daƙoƙi kaɗan kaɗan masu zuwa, insha Allahu zan iya muku saƙo daga can, sai kuma masallacin Kudus, sai kuma wannan masallaci. Duk da yake cewa yanzu ba lokacin sallah ba ne ba, kusan a nan ƙasar Saudi Arabia ana dab da ƙarfe 10 na dare, to amma ka ga mutane sai shigowa suke yi, suna yin sallah, suna nafilfili, ba don komai ba saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya taso takanas ta inda yake daga gidansa ya nufaci wannan masallaci ya yi sallah nafila raka'a biyu, za a rubuta masa kamar ya yi umra. Kamar da ku sani cewa cikin musulunci akwai ɗimbin irin waɗannan abubuwa da sai ka ga an buɗa maka wata ƙofa wani lokaci, sai a ce in ka yi kaza za ka samu lada kaza, don da haka ne za ka ciccike ya zamto cewa ka sami tsallake siraɗi, ka sami tsallake cikan ma'auninka. Domin in ba da irin wannan arin gizon ba, da wahala kowa ya iya tsallakewa. Kamar da kuke gani nan kuma wani gurbi ne shi kuma da aka ware don mutanen da suke da sha'awa su je su sha ruwan Zamzam. Duk da cewa ruwan Zamzam ba a Madina yake ba, amma hukumomin wannan ƙasa sun yi ƙoƙari sun samar da wani tsarin da in dai kana buƙatar shan ruwan Zamzam, ko a Makka kake ko a Madina kake, za ka same shi. Ana kawo shi a mota-mota ta yadda baya taɓa yankewa. Wannan ma ɗan sanda ne wanda muke masa sallama yake amsawa, shi ma ya zo ya sha wannan ruwa na Zamzam. Kuma wani abin sha'awa, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai je Makka, Nana Aisha takan ce wa Manzon Allah ya yi mata guzuri da ruwan Zamzam, ba kuma an rawaito cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada ƙin yin hakan ba, wanda ke gwada cewa hatta yin guzuri da ruwan Zamzam wani abu ne wanda yake da asali a shari'ar musulunci. Wanda shi kuma ruwan Zamzam an sha shi ne kai tsaye a rijiyar Zamzam. Bismillahir rahmanir Ko an sha shi a wani gurin da ba rijiyar Zamzam ba, matuƙar dai ruwan aka sha, ana da wannan lada, ana da irin wannan matsayi. Bari ga wani bawan Allah. Menene sunanka?
Sunana Abubakar.
Sunanka wa?
Abubakar.
Daga wace ƙasa kake?
Katsina.
Najeriya?
Najeriya.
A Najeriya wace jiha?
Katsina.
Abin da nake so ka faɗa min, da ka zo ka ga wannan guri, wani irin daɗi ka ji a ranka?
Gaskiya baya da iyaka.
Me ka ji?
Alhamdulillah, na yi farin ciki sosai fiye da tunani a rayuwa.
Ƙwarai da gaske?
Alhamdulillah.
Ka gode ma Allah?
Na gode ma Allah.
Yaya ka ji nan gurin da nan da gidanka ko da garinku? Akwai me bambancin su a jikinka?
Ai, na wuri ya fi ko ina.
Ya fi ko ina. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ladan da ake samu.
To, amin.
Ko ka san dalilin da yasa ake zuwa wannan guri? Ana zuwa ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa, duk da cewa Duk Asabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ce yakan zo ya yi nafila raka'a guda biyu. Wannan ya saka duk wanda ya zo garin nan ake so ya zo.
Sai ya zo.
Ba dole bane ba, amma dai abu ne wanda ake so ya zo. Na gode, Malam Abubakar, kace mun sunanka ko? A yan uwana, wannan shine masallacin Quba. Ƙarin bayani, wannan masallaci shine farkon masallaci da aka fara yi a musulunci. Wannan gabanin a yi masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma, domin kamar da ku sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya kaurato ya dawo garin Madina, ya fara yada zango ne a daidai waɗannan rukunan gine-gine da gidaje da muke yanzu, saboda nan gurin gari ne ko guri ne da kawunansa da suke zaune. Kun sani mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Aminatu bintu Wahbin, 'yar asalin garin Madina ne. Mahaifin manzon Allah ya aure ta daga garin Madina. Ai ma da ta zo ga manda ko zuwa ganin gida, akan hanyar ta komawa ne Allah ya yi mata rasuwa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai hijira, gabanin ya wato ƙarasa garin Madina, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya da zango a nan gurin, ya yi sati 2. A lokacin ne manzon Allah ya yi sallah a wannan guri, ya zamto masallacin farko. Shi yasa Qur'ani Allah cikinsa yake kirari da wannan masallaci cewa la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Cewa la masjidun, wato masallacin nan da asali an gina shi ne akan takawa da tsoron Allah, wato tun daga ran farko, shine kirarin wannan masallaci. A Allah a cikin wannan zance yace fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Cikin wannan guri akwai wato mutane masu son tsarkake kansu, masu son su yi tsarki. Allah yana son ya mutane masu tsarki. Kamar na faɗa muku cewa a waɗannan guraren da asalin su gine-gine ne da 'yan gidaje, a shekara 20 da suka wuce baya, ko ni na tarar da nan gurin wato gidaje ne kusan irin na gine-ginen da. To amma yanzu kaga zamani duk ya sa an ƙara inganta su, an ƙara ƙawata su, an ƙara wato inganta su. Wannan shine wajen masallacin. Wannan gurin da ake zuwa don biyan bukata ne a kama ruwa. Akwai kuma 'yar ƙaramar kasuwa a ciki. Nan kuma wato kamar farfajiya ce ta wannan masallaci. Da can gurin ma kabarurruka ne, amma ban san yaya aka yi da shi ba. Kamar yan gurin da ke faɗa muku, da can kabarurruka ne. Na tala na san lokacin da nan kabarurruka ne. Bari in juya in nuna muku wannan masallaci ta waje. Nan dai kamar na faɗa muku cewa ƙofa ce da mutane, duk da cewa ba lokacin sallah bane ba, ana a yin sallah. Can I make an interview with you?
No problem.
Thank you. Can you introduce yourself? Are you from? Are you what? Who are you?
I'm Alhaji Muhammad Hawal.
From where?
From Lagos.
Okay. What is your impression when you have yourself here?
Well, I'm happy to be here. One of the foremost to be here. Some in the past, even currently, they have impression, the same impression that I have, and God did not answer it. So it's a privilege for me to be here. It's a privilege for me to observe my salat, nafilat here, at least two nafilat here, twice.
Twice.
I was here day before yesterday on my own. I did my nafilat here. I went to Rodo, did my nafilat. I observed both Zuri and Nasri. I returned to Mecca.
MashaAllah.
So today I have another privilege. So I need to take the opportunity.
Now you are on your way to Nigeria.
Yes, on my way to Nigeria now.
So may Allah subhanahu wa ta'ala reward you.
My prayer is that God should not make this one to be the last opportunity for me. As you have, God should provide as many privileges as opportunity as possible.
اللهم أعده علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة إن شاء الله.
آمين. آمين.
إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
You say from Kwara? From Kwara?
No, Lagos.
From Lagos. Oh, Lagosians.
Yes.
How are you? Thank you.
You are fine.
السلام عليكم. هذا هو المسجد. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Na ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan mutumin da ya yi sallah Ya taso daga gidansa, ya yi alwala daga gidansa, ya taso ya zo wannan masallaci, baya nufin komai in banda zuwa ya yi sallah nafila raka'a biyu a wannan masallaci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa za a rubuta masa kamar ya yi umra. Kaga alhaji kenan, ga aikin haji ga kuma umra in yayi da farko, ga kuma wata ƙarin umra. Akwai abun ban sha'awa gaskiya, yana gwada cewa alhazanmu akwai alheri tare da su mai tarin yawa, yadda za ga suke mayar da hankali ganin sun sami wato irin waɗannan garaɓasa da damammaki da ake samu idan aka zo waɗannan gurare. Kuma na da shaida mana cewa wannan shine masallaci na huɗu cikin jerin masallatai mafiya daraja a duniya, banda masallacin Harami, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa wanda ya yi sallah a cikinsa za a rubuta masa kamar ya yi sallah 100,000 ne a wani masallacin da ba wannan ba. Sai kuma masallacin manzon Allah, wanda ya yi sallah a cikinsa za a rubuta masa kamar ya yi sallah 1000 ne a wani masallacin da ba wannan ba. Sai masallacin Kudus, wanda nake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ku taya ni cewa amin, wata rana in samu kaina a wannan guri, a wancan guri, na yi bidiyo irin wanda nake yanzu don ya zamto cewa mun yi tarayya da ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan mutumin da ya yi sallah a masallacin Aqsa za a rubuta masa kamar ya yi sallah 500 a wani masallacin da ba wannan ba. Waɗannan masallatai guda uku su ne kaɗai ake yin takanas ta inda mutum yake ya je don ya yi sallah a cikinsu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba a kulla tafiya don zuwa wani masallaci sai zuwa waɗannan masallatayya guda uku: masallacin Makka, Masjidul Haram, da kuma masallacin manzon Allah, da masallacin Kudus. To shi ma wannan masallaci akan zo shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa in dai mutum na Madina ya taso ya yi alwala daga gidansa ya taho wannan masallaci, ba abin da yake nufi in banda zuwa wannan masallaci, manzon Allah yake cewa za a rubuta masa kamar yayi lada, kamar yayi umra. Alhamdulillah. هؤلاء من مصر. السلام عليكم.
السلام.
ممكن أجري معك؟ الحمد لله.
صور.
كيف حالك يا شيخ؟ مصري وا؟ من وين أنت؟
آه.
من وين؟
مصر.
من وين في مصر؟
ها؟
من وين في مصر؟
من الصعيد.
من الصعيد.
أيوة.
صعيد مصر.
إيه.
الله يبارك فيك. الله يا
Don't share it in internet.
طيب، إن شاء الله، إن شاء الله.
Don't share it.
إن شاء الله، إن شاء الله. طيب، بارك الله فيك. La'alla ya zo guri na wani kuma yana cewa baya so ɗauke shi, na tsammanin kamar ɗan shi ne. To dai ba ma manufin kowa da sharri, kamar da muka sani cewa wannan tasha ce ta addini. Abin da muke so shine waɗanda suke bibiyar mu ya zamto su yi tarayya da mu, su ji daɗi, su kalli wannan guri, su samu farin ciki, saboda wannan guri dukkan mutum mai imani zai so wannan guri, musamman a irin Makka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin Annabi Ibrahim cewa lokacin da ya ajiye matarsa Hajara a gurin, cewa sai ya ce: "Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharrami rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun." Cewa rabbi inni askantu min dhurriyyati, ya Allah, na ajiye wani ɓangaren zuriyata a wannan kwari wanda ghairi zi zar'in, baya karɓar shuka. Rabbana li yuqimus salah, amfanin zuwa maka sallah, na ajiye su a nan gurin da su tsaye da sallah. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, sa zukatan mutane ya zamto cewa yana ƙauna, yana da soyayya, yana wato begen wannan guri. Warzuqhum min ath-thamarat, Allah ka azurta su daga dangin 'ya'yan itatuwa, la'allahum yashkurun, dan su kara gode maka. Shi yasa zaka ga a Maka dai ba wani guri ne mai wasu abubuwan da zaka ce dan kyau ko dan sha'awa ko dan wato wani environment ko wani abin da zai kai ka zuwa gurin ba, in ba wasu abubuwa na addini ba. To amma zaka ga daga zaran an kada gangar aikin haji ko lokacin ibada yayi, ko musulmi sai ya ji wani lokaci gaba ɗaya cewa hankalinsa kai tsaye zuwa ga masallacin yake, ya mama wannan guri yake tafe, ya ba hankalin kowa. In ka ce masa son yana son zuwa Maka, zaka ji ya ce maka yana son zuwa Maka da yana so ya je ya yi mai Ya ga wannan ɗaki. A bayan Allah, kada in cika ku da surutu, bari in dakata a nan gurin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.